Wanda ya kashe mutum saboda ya yi imani da Allah da manzansa, kaga kenan maƙiyin Allah ne da manzansa, maƙiyin musulunci ne. Da wanda ya halasta zubar da jinin musulmi, wannan za su dawama. Ragowan kuwa tsoratar da su ake, ana musu barazana. Wa ghadiballahu alaihi, sannan Allah ya fushi da shi. Ka san ko fushin Allah, aka ce Allah ya yi fushi da mutum, to wannan mutum ya riga ya shiga uku. Dan fushin Allah ya hau kan mutum, to ya nuna kenan babu wani abu da zai masa kyau a duniya, babu wani abu da zai masa kyau a lahira. Wala anahu, kuma Allah ya tsine masa. Yau ko tsohonka ya tsine maka, ko babanka aka ce ya tsine maka, ko babanka, ko malaminka, ko shugabanka, ko mai gidanka ya tsine maka, to wannan tsino musifa ce inda haƙƙinka, balle kuma a ce wato Allah ne ya tsine maka da kansa. Kaga mutum ba zai albarka ba, an kore shi daga rahama, an nisanta shi daga rahama, an nisanta shi daga afuwa, an nisanta shi daga jin kai, ya shiga bala'i, ya shiga tashin hankali, ya shiga uku, ya lalace. Man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Wa a'adda lahu azaban azima. Bayan jahannaman can da fushi da kuma la'ana, kuma Allah masa wani tanadin azaba mai girma. To wannan kaga ta ɓangaren uquba kenan, wato tsakaninsa da Allah.